أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. To da yake dama mun ce yau ne zama na ƙarshe a jerin kwanaki uku, saboda haka lazim ne mu gama huɗuba fadakiya ko da a gurguje ne. Ɗazun na bayan na karin na kai inda ainihin aka ce inda ta je ta koma wajen kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, tana kuka, tana wa'insu baitoci na waƙe, tana cewa ƙarƙa na ba'daka anba'un wa ham basatun law kunta shahidaha lam takbur al-khatb inna faqadnaka faqd al-ardi wabilaha wa ikhtalla qaumuka fashhadhum wa qad nakibu wa kullu ahlin lahu qurba wa manzilatun inda al-ilahi ala al-adnaina muqtaribu abdat rijalun lana najwa sudurihim lamma madaita wa halat dunaka turabu تجحمتنا رجال واستخف بنا لما فقدت وكل الأرض مكتسب وكنت بدرا ونورا يستضاء به عليك تنزل من ذي العزة الكتب وكان جبريل بالآيات يونسنا فقد فقدت فكل الخير محتجب فليت قبلك كان الموت صادفنا لما مضيت وحالت دونك الكفب إنا رزقنا بما لم تزر ذو شجن من البرية لا عجم ولا عرب. Wannan tana kuka ya zuwa ga manzo Allah dangane da abin da ta gamu da daga mutanen da suka juya baya bayansa. Sannan ta koma gida lokacin shi Amirul Mu'minin alayhi salam yana ta sauraron dawowanta gida. Yayin da ta dawo gida ta zauna ta ce da shi, ya bana Abi Talib, ishtamalta shimlatal janini wa faqadta hujratal dhanini naqalta qadimatal ajdali fa khanaka rishul a'zali hadha ibn Abi Quhafata yabtazuni nuhailata abi wa bulgata ibni laqad ajhara fi khisami wa alfaituhu aladda fi kalami hatta habasatni qailatu nasraha wal muhajiratu waslaha wa qaddat jama'atu duni tarfaha fala dafi'a wala mani'a kharajtu kadhimatan wa utu ragimatan adra'ata haddaka yawma a'adda خدك ابترست الذئاب وابترشت التراب ما كففت قائلا ولا أغنيت باطلا ولا خيار لي ليتني مت قبل حنيتي ودون زلتي أذيري الله منك عاديا ومنك حاميا وإلايا في كل شارك مات الأمد ووهت العدد شكوى إلى أبي وأدوايا إلى ربي Allahumma anta ashaddu quwwatan wa hawlan wa ashaddu ba'san wa tankila. Kamar yadda ce a gurguje, tana cewa da shi Amirul Mu'minin, ɗan Amina, kai ka tattaru ka zauna a gida, na je wajen wa'annan mutanen ba wanda ya taimaka mini, ba ansar ba, ba muhajirin ba. Na fita da baƙin ciki, na dawo da shi ba tare da cin nasara ba. Ina ma wannan abin da ya same ni bai mutuwa ta zo kafin shi, ban ga abin da ya faru da ni. Kamar da ta yi a baitocin waƙen da ta yi a kabarin Annabi, ta ce ina ma mutuwa ta zo mata kafin shi rasuwan manzo Allah sallallahu alaihi wa. To sai Amirul Mu'minin ya ce da ita, la waila alaiki. Duk yayin da ta shiga ta ce kai wai kai cuna, ya ce ba kai gare kyau, alwailu li sha'ani iki, kai ainihin kai ga maƙiyinki ne. Nahanihi an wajdiki ya banata safwati wa baqiyatu nubuwa. Ki kwantar da zuciyanki. Wajdiki ne abin da ke damun ki a zuciyarki. Ki natsar da zuciyanki ya ke yar zaɓaɓɓe kuma wanjin annabci. Fama wanaitu an dini wala akhtatu maqduri, fa in kunti turidina al-bulgata farzuki manmud wa kafiluki ma'mun wa ma addalaki afdalu mimma qudiya anki fatasbillaha. Sai ya ce da ita, ni ba na yi sarere ne ba gaban addini na, kuma ba na kuskure matsayina ba ne, wato ko da ban je ni ma an buga ba, wato akwai dalili. Haka nan abin da ne shine fi alkhairi. Idan kina bukatan guzuri ne, arzikinki an lamunce miki, kuma abin da Allah ya miki tanajin shi ya fi abin da aka ƙwace miki. Saboda haka ki bi ladan Allah kan abin da ya same ki. Sai ta ce ka qalat hasbi Allah wa amsakat. Sai ta ce hasbi Allah, sai ta kame. To muna cewa ainihin ita Sayyida Zahra ta kafa hujja ne. Hujjojin da ta kafa musu ya wuce batun Fadak, ko da yake akan al'amarin Fadak ne, amma al'amarin Fadak ya koyar da darussa da daman gaske. Duk da yake Fadak ɗin dukiya ne, amma ba miƙidarin dukiyan za ka lura ba. Akwai abubuwa da dama da suka bijiro a sanadiyan wannan. Na farko dai dukiya ce mai yawa. Ainihin lokacin da ta kafa musu hujja akan cewa tana da gadon mahaifinta, suka ce ba ta da gado. Ga duka alamu ba wannan zuwa sau ɗaya ne ba, ta jajje fadan mai martaba sarkin musulmi har sau tari, ta kafa masa hujja. To na farko, bayan ta kafa musu hujja akan cewa tana da gado, har suka yadda cewa eh lalle tana da gado, kuma lalle tana da gadon mahaifinta, kuma tana da gaskiya, Alkur'ani ya tabbatar da gado, kuma lalle tana da gado ne. To amma kuma wai mutane sun ce ba haka za a yi. Ta juya kansu duk ta a wani ci gaban wannan magana ce, yana ce a ihtijaj, ta ce ta yi mamakin irin wannan tsaurin ido irin na mutanen nan, yau ga ƙasa ƙasa, duk da hujjojin aka suka tsaya ƙemimi, suka sai dai abin da kawai suka tsaya a kai. To bayan wannan ta kafa musu hujja da cewa to idan ma ba ta da gado, na farko dai ba zai zama ba ta da gado ba, tunda ba zai yi manzon da ya zo da Alkur'ani ya tabbatar da gado sai kuma ya zo da hadisin da ya wargaza gadon ba, ya ce shi ban da shi ba, alhali ya ce annaba ba su gado ba. Manzon da ya zo da Alkur'ani da ya ce annaba sun gado, sai kuma ya zo da zancensa ya ce annabawa ba su gado, ba fa zai yiwu ba. Saboda haka in ma mutum ya ji abin ya yi masa nauyi, an ce wani ya yi ƙarya, abin ya yi masa nauyi, sai mu ce to Alƙur'ani ya ce annabawa an gaje su, to wane ya ce hadisi manzo Allah ya ce mishi annabawa ba su barin gado. To in ma dai wane ne ya ƙarya Ko annabi ya ƙarya, ɗayan biyu. Amma wannan magana ba za ta zama gaskiya ba daga wajen annabi alhali ta ƙaryata Alkur'ani. Amma in kana ganin wani wanan da ya faɗa ya fi ƙarfin ya ƙarya, to sai ka jingina ma annabi ƙarya. To mu mun san annabi ba ya ƙarya, kuma ba zai zo da muzancewar gaza Alkur'ani ba. Ya rage maka kai kuma. To sannan sai ta ce musu, na farko, idan da muƙaddara ma da gaske ne, ko da ke ba zai yi annabi ya ce ba mu da gado, to kai a wani matsayi ne annabi zai gaya maka kai tunda baka da gadonsa? Misali, idan Allah ta'ala ya ga daman ya canza alkur'aninsa, ya shafe wani wuri, ya saukar da aya ta ce yanzu annabi ba zai bar gado ba, to wane ne aula da annabi ya gaya masa cewa ba za a gaje ni ba? Wani mutum bare ko mai gadonsa? Yawa, to ya za a yi wani wanda yake shi bai da gadon annabi shi ya san cewa annabi sai ya kira shi ya gaya masa ba da gadon annabi? To sannan kuma idan ma an ce an kaddara ba da gado, to yana nufin kenan abin da yake mallaki na ma in ya rasu sai a ƙwace ma. A ina ne kuma aka ce idan mutum ya mutu abin da dukiyan da ƴaƴansa suka mallaka ana kwacewa? Ai in ka gadon, in abin da annabi ne ya bari yake zama sadaka, banda abin da ƴaƴansa suka bari. To wannan Fadak ɗin kayana ne, mallaki na, saboda annabi ya bani tun yana da rai, ya bani kyauta. Domin an ce ainihin lokacin da aya ta sauka tana cewa wa ati dhul qurba haqqa, sai manzo Allah ya tunanto an ce ba abincin kusancinsa haƙƙinsa, sai nemi shawaran Jibril, ya ce ya Jibril, wa zan ba haƙƙi? Abin ya ce Fatima ita ta kowa kusa da kai, saboda ka ba ta haƙƙinta. Sai ya ɗauko Fadak ya bata. Shi kuma Fadak gona ce bayan da aka ci Yahudawan Haibar da yaƙi, wanda an san yaƙin Haibar, ba sai mun ba da labarinsa ba, wanda Amirul Mu'minin ne kashin bayan yaƙi, shi ma ya yaƙin. To amma da yake yaƙi ne, sai aka raba dukiyan Haibar tsakanin mayaka, aka fidda kuma sai aka raba sauran ga mayaka, har da wanda suka gudu, har da su wani da wani da suka je suka gudu, duk sai aka raba aka ba su nasu, saboda su ma sun je yaƙin, ko da yake sun gudu amma dai an ba su. Saboda haka Haibar an rarraba tsakanin mayaka. To shi ko Fadak fai'a ce, domin lokacin da su mutanen Fadak suka ji labarin abin da ya faru da Haibar, suka kuma Haibar ta fi Fadak, suka ce ya aka yi an ci Haibar, aka ce an buɗe Haibar, aka ce aka buɗe ƙofan ƙarfe ƙarƙarfa irin wannan wanda ba ƙofan gari irinsa, aka ce ai ɗan uwan annabin ne ya balle shi kaɗai. Suka ce ba mu ga ta zama, sai suka zuba a guje, suka bar gidajensu da gonakinsu. Saboda haka sai zama Fadak ba yaƙi aka yi aka samu ballanta a raba mayaka. Kuma da nassin Alkur'ani, abin da Allah ya ba manzo wani abin da aka ci ganima ba tare da yaƙi ba na manzo Allah ne. Saboda haka sai ya zama shi mallakinsa ne, sai yana iya sawa inda ya ga dama. To sai aya ta sauka ta ce wa atazar qurba haqqahu, sai ya nemi shawaran Jibril alaihi salam, ya ce Fatima ita ce zuwar qurba ɗinka, sai ya ɗauki Fadak ya bata, ya ce gashi nan saboda ke mahaifiyarki ta ciyar da duk dukiyanta don kafuwan addinin nan, amma ba ta ga lokacin da dukiyoyi ke zuwa ba, saboda haka a madadin wannan ke na baki Fadak. Saboda haka tun manzo Allah yana da rai, Fadak da Haibar ana kawo girbin su. Kayan Fadak gaba ɗaya na Fatima ne, Haibar kuma ana raba ma kowa daidai gonansa, daidai gonansa. Don su Yahudawan da aka ci su a Haibar sun ce a manzo Allah ya bar musu gonan su noma, a ba su abin da aka girba, rabi nasu rabi na masu gona. Haka kuma aka yi. Sai aka manzo Allah ya naɗa musu Abdullah bin Rawaha ya zauna, in an yi girbi sai ya ce su kawo, sai ya raba, ya ɗibi rabi ya kai Madina, rabi kuma nasu. Saboda in an kawo duk mayaƙan da suke da kaso a gonan sai a ba su nasu. Shi ko Fadak gaba ɗayan kayan Fadak ana ba sai da Fatima ta Zahra. A lokacin tana samun dinari dubu dubatan dubbai daga gona, kuma hatta ma ma'aikata an ce tana da ma'aikata masu yawan gaske wanda suke aiki a gona.
Bayan rasuwar manzo Allah sai ga ma'aikatan an koro su suka zo. Me ya faru? Ta suka ce mata an koro mu daga gona, an ce gona ba taki bace. Shine ta tashi ta je ta kaba masa wannan. To sai ce to yanzu ai ba gado ba ne, ba batun gado ba ne, kayana ne tunda manzo Allah ya bani, tun kuma yana da rai dama nawa ne. Sai suka ce masa to ta kawo shaida akan cewa nata ne. Ta ce shaiduna da Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib da Hassan da Hussein da Ummu Aiman. Sai aka ce su zo, aka zo da su kotu fadan sarkin musulmi. Aka ce Amirul Mu'minin ya ce lallai gona ta ce, kuma tun manzo Allah ya riga ya bata ne, kuma tun yana, kuma sun sani sare ya riga ya bata ne, ana kawo girbin Fadak, ma'aikatan nata ne, ita ta sa su suke aiki, kuma girbin Fadak ana kawo mata ne. Sai suka ce to ai shi mijinta ne, ba zai yi miji ya ba da shaida ga matarsa ba, saboda haka an yi wurgi da shaidansa. Sai Hassan da Hussein suka ba da shaida cewa sun san haka nan, sun san lokacin da manzo Allah ya bata gona, kuma sun san tata ce tun yana da rai. Suka ce to ƴaƴanta ne, ba zai yi ƴaƴa su yi shaida ga uwarsu ba. Daga nan abin mamaki a faƙihun ama, daga nan aka sami cewa miji baya shaida ga matarsa, kuma ƴaƴa ba su shaida ga iyayensu. Gashi Alƙur'ani sarihan yana cewa ku muqawwamina lillahi shuhada bil qist walau ala anfusikum aw al walidain wal aqrabi. Kaga ashe ana shaida mutum, ana ba da shaida kenan. In ko zaka yi shaida akai, mai yasa ba za ka yi ga wani ba sai a kansa? Da shaida Alƙur'ani ba abin da ya hana ɗa ko uba ya yi shaida ga abin da ya sani. Ma'anan shaida ne yana san haka ne, abu ne ya faru na sani haka ne, shine ma'anan shaida, ba wani abu. Sai aka ce to shikenan, to Ummu Aiman fa, ita Ummu Aiman ta kasance a da baiwa ce ta Abu Talib. Lokacin ta girma manzo Allah ba da nisa sosai ba, duk lokacin da yake ƙaramin yaro ita kuma tana ta ɗan data haka, kamar yana ƙarami kamar ɗan shekara 8, za ta kasance ita kamar shekara 14. Ita take kai, in yana kiwo ita takan kai masa abinci, ita ta riƙa kula da shi. Saboda haka ya girma ita take kula da shi lokacin da yake yaro ƙarami har ya girma a saboda ta zama daidai tijuwa. Saboda haka tana cikin jimlan iyalan Annabi. Saboda domin bayan rasuwan Abu Talib ita ta koma a hannunsa, ta zama yantacciya, ba baiwa ba ce, ta zama yantacciyan gidan kuma ta zama tamkar yar gidan. Don ba abin da aka ɓoye ma Umma Aiman, hatta ma lokacin da ake wankan Sayyida Zahra, Umma Aiman tana wurin. Kuma a cikin ruwayan ama ma an ce su wa'annan dattawan sun ce bari su je su gaida Ummu Aiman, tana tuna masu da manzon Allah da tijuwa. To da ta zo ta ce ta san da wannan magana, ta san lokacin da manzon Allah ya ba Sayyida Fatima ta Zahra Fadak, ta ba da shaidanta. Sai aka ce to ya kenan? Aka ce to ai ita fatanta baki ne, saboda haka bata iya larabci ba, la takil Arabiya, saboda fatanta baki ne. Abin mamaki fuqaha din ama ba su ce bakin mutum baya ba da shaida ba, sun ce miji baya shaida ga matarsa, ‘ya'ya ba su shaida ga uwarsu, saboda an ƙi karɓan shaidan Ali da Hassan da Hussein ga Fatima. To amma ba su ce ba a karɓan shaidan baƙin mutum ba, don abin da suka ce kenan, fatanta baƙi ne, la ta hakil Arabiya. Kuma ni na tabbatar da cewa ta fi su iya larabci, don tun kafin a haife su take larabci. To aka ce to shikenan, ya ba za a karɓa shaidar ta ba, baƙa ce, fatan ta baƙi ne. To shikenan yanzu dai an watsar da shaidu, yanzu dai gona dai ya tabbata gonan manzo Allah ce, kuma shi manzo Allah baya barin gado. To kuma lalle wayannan hujjoji da ya shige su, an ce shi halifa akwai lokacin da ya saduda, Ya ce gaskiya shi ba zai iya ma wannan al'amari ba, gara ya bata gonar ta ya huta kawai, abin ya dame shi. Sai ta zo wani zuwa sai ya bata a rubuce, ya miƙa mata takarda, ga gonan ki na bar miki. Ta fito da shi, sai mataimakinsa na biyu ya ganta takarda, ya ce menene? Ta ce gonan Fadak ne aka bani. Sai ya ƙwace takarda, sai ya shiga ya ce baka da hankali ne? Ya za a yi mu mulki yana hannun mu, dukiya na hannunta, za ta ba mijinta ne ya fi ƙarfin mu da dukiyar. Sai ce ya zan? Sai ce ga abin yi, sai ya ga takarda. Sai ya zama shikenan ba a ba sai da Fatima Fadak ba. Wani abin mamaki shine a lokacin sarkin musulmi Umar bin Abdulaziz, cikin halifofin Banu Umayya, ya ce ina 'ya'yan Fatima? Sai ce ga gonan mahaifiyarku. Sai lokacin sai jikoki, ba Hassan ba Husaini ba ma 'ya'yansu, sai jikoki, sai ce ga gonan mahaifiyarku, sai ya ba su. Amma daga baya sun za sun sake kwacewa, bayan an Umar bin Abdulaziz ya mutu sun sake kwacewa. Kuma ainihin lokacin Usman bin Affan wannan Fadak din ya aura ma Marwan bin Hakam diyarsa, wanda an san shi Marwan bin Hakam manzo Allah ya tsine mishi ya kore shi daga Madina da shi da ubansa. Ainihin lokacin da Usman ya hau mulki sai ya dawo da su garin Madina, sai ma Marwan bin Hakam ya zama sakatarensa. Saboda haka ma sai ya ba shi yarsa aure, sai ya ɗauki Fadak ɗin ma ya miƙa masa wannan Fadak ɗin an ba Marwan bin Hakam. To kuma lokacin da Umar bin Abdulaziz da ya ba 'ya'yan Fatima, ba wanda ya ce mishi me zai sa ka ba 'ya'yan Fatima. An san ashe kaga duk tsawon tarihi kowa ya san na 'ya'yan Fatima ne, ya san na Fatima ne, saboda haka ya ba 'ya'yanta. Daga nan aka zo, daga baya suka zo suka sake karbewa. An ce har yanzu Fadak na nan, amma saboda siyasan Saudi yanzu ba su yarda ma a je wajen Fadak din. Ainihin ko sai dai mutum ya ɓadda kama da kaman ya bi Larabawan kawai, su sun san wurin, za su iya nuna mutum. To kuma da yake Allah ta'ala ya bar aya, sai ya zama dabinon Fadak din sai ya juye ya zama dutse. Gona ne na dabinai, sai ya zama ya dutse, ya zama dutse baya gona. Yanzu Fadak ba gona ba ce, fili ne da shuke-shuke, tsire-tsire na daji kawai na tsiro, amma har yanzu Fadak na nan. To ita sai da Zahara ta kafa musu hujja ne, kuma hujjojin za a ga baliga akan cewa lalle al'amarin nan ya wuce nan. Na karanta a wani na ban kiyaye a ina ne ba, amma dai majalisi ne na karatu aka kawo kissan shi na wani babban malami Sunni. Sai wani almajirin sai ya ce, ƙaunu malam, ina mamaki yadda za a yi raddin shaidan Sayyida Zahra alhali ita an san ita siddiƙa ce da nassi. Sai malamin ya ce, to idan aka ɗauka ita mai gaskiya ce, an san ita mai gaskiya ce, sai aka itirafi da cewa ita mai gaskiya ce, aka karɓi shaidanta akan Fadak. To idan kuma ta zo ta ba da wata shaidan fa na daban, ta ce ai wannan matsayin na mijinta ne, to ya kuma za a yi? Shi yasa dole a ƙaryata ta, amma shi ta mai ƙarya. Don aka mai shi aka ce mata ita mai gaskiya ce, za a ɗauki duk gaskiyar da ta zo da shi, sai aka mai shi ita mai ƙarya. To wayansu abubuwa dangane da matsayin Sayyida Zahara insha Allah za mu faɗa a nan gaba. Akwai mu da rana guda insha Allah nan gaba da za mu yi magana dangane da cikawanta. Insha Allah za mu yi magana dangane da wasiyan da ta yi kafin ta bar duniya, da kuma yadda aka yi mata wanka da yadda aka bizne ta, insha Allah ranar 3 ga watan gobe, don za mu sake zama. Shi wannan za mu yi wannan insha Allah. Yanzu dai da yake fadakiya ya cinye mana lokaci, yanzu za mu yi ziyara ne mu tashi, da fatan Allah ya nuna mana na baɗi ya wannan da kuma mai zuwan nan na kwanan nan da kuma na baɗi irinsa insha Allah. Kuke wannan huɗu ban to wani masu wannan da kila magana da na yi ne na ce malam da fatan za a bashi zakka ya ƙi noma, sai gashi zakkan bai samu ba. To wannan huɗu ba bata samu ba, amma ta samu yanzu ko? Alhamdulillah.
Hadda ziyara? To masha Allah, wannan ashe to shi kenan, Allah saka da alheri. Da mun san ba zai zo da wuri ba da Husainiya ta buga. Wannan resource forum ne suka yi? To masha Allah. Yau ne suka garzaya a guje ko? To akwai ziyara ma a cikin wannan ya mumtahana. Bari in karanta na cikin wannan, ina fata daidai ne. Dama ba bugu ne aka yi, an ɗauko hoto ne ko? Hoton karatu ne a wani littafi. To insha Allah za mu yi ziyara mai addu'a mu tashi. Nan ya kawo ruwaya cewa daga Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha ta ce babanta ya ce ta ƙala li abi, mahaifina ce da ni sallallahu alaihi wa alihi, man salla alaiki ghafarallahu azza wa jalla lahu wa alhaqahu bi haythu ma kuntu min aljanna. Allahumma salli ala Fatima az-Zahra sayyidat nisa'il alamin. Allahumma salli ala Fatima wa abiha wa ba'daha wa baniha. Ya mumtahana امتحنك الله الذي خلقك قبل أن يخلقك فوجدك لما امتحنك صابرة، وزعمنا أن لك أولياء ومصدقون وصابرون لكل ما أتانا به أبوك صلى الله عليه وآله وأتى به وصيه، فإنا نسألك إن كنا صدقناك إلا ألحقتنا بتصديقنا لكما لنبشر أنفسنا بأننا قد تخرنا بولايتك. A ka'idar rubutu ba a raba kalma. Saddaqnaki ɗin nan zai zama kalma a haɗe ne, ba sadda naki kamar zai zama a haɗe ne. A wannan littafin an raba ne, an raba kalman a sadara. Assalamu alaiki ya binta Rasulillah. Assalamu alaiki ya binta Nabiyillah. Assalamu alaiki ya binta Habibillah. Assalamu alaiki ya binta Khalilillah. Assalamu alaiki ya binta Safiyillah. Assalamu alaiki ya binta Aminillah. Assalamu alaiki ya binta khairi khalqillah. Assalamu alaiki ya binta afdali anbiya illahi wa rusulihi wa malaikati. Assalamu alaiki ya binta khairil bariya. Assalamu alaiki ya sayyidata nisa'il alamin min al-awwalin wal akhirin. Assalamu alaiki ya zawjata waliyillahi wa khairil khalqi ba'da rasulillah. Assalamu alaiki ya ummal Hasan wal Husaini sayyidai shabab ahli aljanna. Assalamu alaiki ayyatuha siddiqatu shahida. Assalamu alaiki ayyatuha radiyatu mardiya. Assalamu alaiki ayyatuha alfadilatu zakiya. Assalamu alaiki ayyuha alhawra'u al-insiya. Assalamu alaiki ayyatuha attaqiyatu naqiya. Assalamu alaiki ayyatuha almuhaddathatu al'alima. Assalamu alaiki ayyatuha almazlumatu almaqsuba. Assalamu alaiki ayyatuha almudtahabatu almaqhura. Assalamu alaiki ya Fatimatu binta Rasulillahi wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu alaiki wa ala ruhiki wa badanik. Ashhadu annaki madaiti ala bayyinatin min rabbik wa anna man sarraki faqad sarra Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, wa man jafaki faqad jafa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi.
ومن آذاك فقد آذى رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن وصلك فقد وصل رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن قطعك فقد قطع رسول الله صلى الله عليه وآله، لأنك بضعة منه وروحه الذي بين جنبيه، كما قال صلى الله عليه وآله: أشهد الله وملائكته أني ولي لمن والاك، وعدو لمن عاداك، وحرب لمن حاربك. أنا يا مولاتي بك وبأبيك وبعلك والأئمة من ولدك موقن، وبولايتهم مؤمن، ولطاعتهم ملتزم. أشهد أن الدين دينهم والحكم حكمهم، وهم قد بلغوا عن الله عز وجل ودعوا إلى سبيل الله بالحكمة والموعظة الحسنة، لا تأخذهم في الله لومة لائم. صلوات الله عليك وعلى أبيك وبعلك وذريتك الأئمة الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل بيته، وصل على البتول الطاهرة الصديقة المعصومة التقية النقية الرضية المرضية الزكية الرشيدة المظلومة المقهورة المغصوبة حقها المغصوب حقها الممنوعة إرثها المقصورة درعها المظلوم بعضها المقتول ولدها فاطمة بنت رسولك وبضعة لحمه وسميمي قلبي وفضتي كبدي والنخبة منك له والتخفة خصصت بها وصيه وحبيبة المصطفى وقرينة المرتضى وسيدة النساء ومبشرة الأولياء خليفة الورع والزهد وتفاحة الفردوس والخلد التي شربت مولدها بنساء الجنة وصللت منها أنوار الأئمة وأرخيت دونها حجاب النبوة. اللهم صل عليها صلاة تزيد في محلها عندك وشرفها لديك ومنزلتها من رضاك، وبلغها منا تحية وسلاما، وآتنا من لدنك في حبها فضلا وإحسانا ورحمة وغفرانا، إنك ذو العفو الكريم. الله. To insha Allah, da fatan Allah ya maimaita mana. Ya Rabbi, muna itirafi da taksiri na ba da haƙƙin Sayyida Fatima ta Zahra, ɗan abin da muka gabatar na zamanmu na kwana ƙalilan dun jaje ga shahadan Sayyida Zahra da abin da muka ɗan karanta daidai gwargwado. Muna fata ya Rabbi ka karɓa mana. Allah muna roƙonka ka yafe mana zunubanmu. Allah kar ka bar wani ya bar wannan wuri da zunubi face ka yafe masa. Allah masarki muna roƙonka ya Rabbi kada wani ya bar wannan wuri da wata buƙata ta alkhairi, yarda gare ka, maslaha gare shi, illa ka biya masa ya rabbal alamin. Allah muna roƙonka Allah ka maimaita mana, ka nuna mana na shekaru masu zuwa ya rabbal alamin. Allah muna roƙonka ya Rabbi ka tausaya mana, ka tausaya mu halin da muke ciki ya rabbal alamin. Allah muna sarki muna roƙonka ya Rabbi ka ji kanmu, ka ji kan duk muminan da suka gabace mu, ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah maɗaukaki muna roƙonka ka ji kan muminai. Allah maɗaukaki muna roƙonka ka karɓi shahadan shahidanmu. Allah maɗaukaki muna roƙonka ka warkar da masu rauninmu. Allah maɗaukaki kuma ka ba marasa lafiyanmu lafiya. Allah maɗaukaki muna roƙonka ya Rabbi Ka ɗauki fansa a kan makasanmu. Allah sarki, waɗanda suka yi kashe-kashen ranar Ƙudus da ranar Ashura, Allah muna roƙonka ya Rabbi ka ɗauki fansa da gaggawa. Allah ka tsine wa Samuel Oko. Allah ka tsine wa Ebele Jonathan. Allah ka dagargaza su. Allah ka maishe su misali. Allah sarki, ka riskar da wannan da iyayen gijinsu na Sahayunawa da Amerikawa da Ingilishi da Faransawa da sauran masu tinƙaho. Allah sarki, muna roƙonka ya Rabbi, kuma munafukan da ke cikinmu, Allah maɗaukakin sarki, ka ɗauki fansa ya Rabbi. Allah ka tozarta su tun a duniya. Allah ka tozarta su tun a duniya. Allah sarki, muna roƙonka ya Rabbi, masu ne biɗanmu da sharri da sharrori, Allah ka maida musu sharrorinsu a kawo kansu. Allah sarki, muna roƙonka ya Rabbi, ka karɓi shahadan shahidanmu, ka riskar da su da rayayyu wanda kake azurtawa, kuma ka tasar da su cikin jimlan shuhada wanda suke shahada, wanda suka yi shahada tare da Abi Abdullahi Hussein. Allah sarki, muna roƙonka ya Rabbi, kuma ka dawo masu da karra a yayin bayyanan Imam Hujja. Allah ka gaggauta bayyanansa. Allah sarki, muna roƙonka gaggauta bayyanan da wanda bayyanansa ne za a sami mafita ya rabbal alamin. Allah sarki, ka taimake mu da taimakonka, ka kare mu da kiyaye kariyanka, ka kiyaye mu da kiyayewanka. Allah sarki, ka maida ma maƙiyanmu da mummunan aniyansu a kansu, don ba su ka maida sun dauri, ba su da wani tunani illa kisan kai, in ma dai da ko baga su fito fili ko su yi a ɓoye, amma dai duk dai ya Rabbi ka riga ka sani. Allah ka maida musu mummunan aniyansu a kansu. Allah sarki, muna roƙonka ya Rabbi, ka fahimtar da mu tafarkin Ahlul Baiti. Allah sarki, muna roƙonka ya Rabbi, da albarkacin Zahara da babanta da mai gidanta da 'ya'yanta tsarkaka. Allah sarki, ka dawo mana da addinin mu ya mallake mu kamar yadda ya mallaki waɗanda suka gaje mu, wanda suka wuce mu kai nake so, ba wanda muka gada. Allah sarki, muna roƙonka ya Rabbi, ka juya mana halin da muke ciki na tsoro ya zuwa aminci. Allah ka zaunar da mu lafiya da ƙasar mu lafiya da jikuna da lafiya da yalwan arziki, ka ɗaukaka musulunci da musulmi, ka ƙasƙanta kafirci da kafirai, ka dagargaza maƙiya addini ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم الطف بنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك ونبيك وحبيبك وخيرتك من خلقك ومبلغ رسالتك، أفضل وأكمل وأجمل وأنمى وأكثر وأطهر وأطيب وأزكى ما صليت ورحمت وباركت وترحمت على أحد من أنبيائك ورسلك وملائكتك وعلى أحد من أهل الكرامة عندك. اللهم صل على علي أمير المؤمنين ويعسوب المتقين وقائد الغر المحجلين وآيتك الكبرى والنبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون وعنه يسألون. اللهم صل اللهم على الصديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، وصل اللهم على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة، وصل اللهم على أئمة المسلمين علي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن علي باقر علم الأولين والآخرين وجعفر بن محمد الصادق الأمين وموسى بن جعفر الكاظم الصابر باب الحوائج وعلي بن موسى الرضا المرتضى ومحمد بن علي التقي الجواد وعلي بن محمد النقي الهادي والحسن بن علي الزكي العسكري والحجة بن الحسن القائم المهدي الإمام المنتظر. اللهم صل عليهم وعلى ذريتهم البررة. اللهم صل على ملائكتك المقربين وأنبيائك والصديقين وأولي العزم من المرسلين الذين أوذوا في جنبك وجاهدوا فيك حق جهادك.
وعبدوك حتى أتاهم اليقين. اللهم عليك بأعدائنا من الصهاينة والأمريكان فإنهم لا يعزونك. اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم. اللهم مثل بهم واجعلهم عزة لغيرهم. اللهم أعنا عليهم ولا تعنهم علينا. اللهم انصرنا عليهم ولا تنصرهم علينا. اللهم سلطنا عليهم ولا تسلطهم علينا. اللهم افعل ذلك بمن استعملوا وجعلوهم حكاما في هذا البلاد من أهل السياسة والعسكر والشرطة والمخابرين وزعماء التقليد وأصحاب الطرقات الضالة وجماعات التكفيرية ومن دسوا فينا من العيون. اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم وفرق جمعهم واختلف كلمتهم والق الرعب في قلوبهم. اللهم قنا شرورهم واردد كيدهم في نحورهم وحل بيننا وبينهم. اللهم بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها، إلا انتقمت لنا ممن قتلة أبنائنا يوم القدس ويوم العاشوراء. اللهم انتقم منهم، اللهم انتقم منهم، اللهم عليك بهم يا رب العالمين. اللهم عذب الكفرة الذين يصدون عن كتابك ويكذبون رسلك، واجعل عليهم رجزك وعذابك، واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات، وأوزعهم أن يشكروا نعمتك التي أنعمت عليهم إلى آخره. اللهم ارحم عبادك الصالحين من أهل السماوات والأرضين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.